A sati ɗaya na biya bashin naira miliyan 1.5, kuma ina da naira miliyan 1 yanzu wacce nake juyawa. Da kuma jari na bai wuce naira 500,000 ba. A nan kasuwan da ta lalace har aka biyo ni bashi na miliyan 1.5. Alhamdulillah, yanzu na biya kuma ina da jarin kaina wanda ya fi na da. Wannan wani saƙo ne da wani bawan Allah da yake a ƙasa Algeria ya tura mana da shi ta WhatsApp, sunansa Abdullahi, akan Ismullahi Azim da muka bayar na suna Abdullahi. Kuma ya yi mana addu'o'i masu tarin yawa da fatan alkhairi. Duk da in za mu faɗi saƙon da ya turo gaba ɗaya sai ya cinye mana lokacin ba tare da mun yi bayani akan kun fayakun da muke son mu yi bayaninsa a yau ba. Saboda haka sai dai mu taƙaita a haka. Mai suna Nasiru, yau kun fayakun naka za mu bayar, Ismullahi Azim na mai suna Nasiru za mu bayar. In dai sunanka Nasiru, to insha Allahu ta'ala wannan su ne a sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da za ka yi amfani da su wajen tasrifin rayuwarka, wajen samun alkhairi, samun ciniki a kasuwa, samun lafiya a jiki, samun dafa'i da jalabi da fatahi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya ce da za ka bi ba shirka, ba me saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce mana walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Ya ce yana da sunaye tsarkaka kyawawa, ku roƙe ni da su, ni kuma in amsa muku. Ud'uni rabbakum astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku roƙe ni, ni ubangijinku in karɓa muku. To kowanne suna akwai adadinsa, akwai kuma ismullahi azim nasa, wanda ina ganin mun fi sati muna bayarwa. To yau ma za mu ba da na mai suna Nasiru, wanda kuma ba su ji mun ambaci ko mun kana sunayensu ba, da fatan za a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa. In Allah ya ci gaba da ara mana numfashi da rayuwa mai tarin albarka, to za mu ci gaba da kawowa, kowa sai ya ji nasa da yardar Allah. Wanda su ma suke mana tambaya ta wasu, da fatan za a yi mana haƙuri. Wanda suke mana comment in har ba mu baka amsa ba, da fatan za a yi mana haƙuri, ayyukan ne da yawa. Kamar yadda kuke 'yan adam, kuke da jini da ruwa a jiki, kuke gajiya, mu ma haka muke da ruwa da jini a jiki kuma muke gajiya. To sai dai fatan a addu'ar da kuke ta yi mana tana ta karɓuwa, sai Allah ya cire mana kasala a lokuta da dama. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adadin suna Nasiru a ɓangaren abjada 241. Duk mai suna Nasiru, wannan su ne sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da zai rinƙa lazamta domin samun biyan buƙatarsa. Na farko akwai ya Nuru, ya Allahu, ya Samadu, ya Hadi. Zai iya karanta kowanne harafi sau wannan adadin, ma'ana 241, ko kuma ya haɗe su ya yi a lokaci ɗaya. Misali, ya Nuru, ya Allahu, ya Samadu, ya Hadi, ya Nuru, ya Allahu, ya Samadu, ya Hadi, ya Nuru, ya Allahu, ya Samadu, ya Hadi. Idan ya 241 ya gama. In kuma ɗaukar zai yi ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru 241, ya Allahu, ya Allahu 241, idan ma ya hakan ya yi, babu wani mushkila. So ko ka haɗe su ko kuma ka yi su a wawware. Duk abin da kake nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala take yanke zai amsa maka. Ba za ka tashi daga gurin ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa maka, ya biya maka buƙatarka. Amma a rinƙa yin sadaka, a rinƙa salatin annabi, a rinƙa istighfari. A yayin da za a shiga aikin ayi salatin annabi, idan an gama ayi salatin annabi, za a ga ijaba da fatahi da jalabi Alfarmar Sayyidina Rasulillah. Ga waɗanda suke buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i da hayaƙi ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi da hayaƙi ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka da hayaƙi ɓangaren mallaka, da masu fama da matsalar sanyi, basir, hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, shuga, HIV da sauran cututtuka wanda lokaci bai ba mu damar bayyana su ba, a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani. Na bar ku lafiya. Hadha wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala.